To ta yaya ne za a yi ka ɗauko littafin bawan Allah, shehin malami, ka yi istishhadi da shi ka tabbatar, sai ka ce wai ka karanta ne don lalata, saboda ana sayar da littafin nan a cikin kasuwan Kurmi, ana sayar da shi a kantin Kwari, sannan kuma an bari ana ta karantawa, saka kai dole he ka fito kai bayani. Sannan na ishara shine yaya za a je a yi wa'azi wa kiristoci bayan ga mushrikan cikin gida? Haba akramakallah, wannan kalmomin naka sun yi muni. A Kano kake fa, kuma kana magana da Shehu Atiku radiyallahu anhu, wanda malaman malaman malamanka almajiransa ne. Duk na san iyayenka sun amfana da iliminsa, duk iyayenka wallahi sun amfana da iliminsa, amma kuma kai ka zo kana ɗauko maganansa kana jingina shi da shirka, har ka karanto ayan Alƙur'ani ƙarara kana faɗin cewa wato qatilul ladina yalunakum minal kuffari. Yanzu kana nufin shi ɗin shine minal kuffari ko me kake nufi? Ko mu ne minal kuffari ɗin? Wayannan ayoyin da yan boko haramun suke karantawa musulmi shi kake karantawa. Qatilu fa aka ce, qatilu ba fa, ba uqtulu ba, akramakallahu, qatilu ba uqtulu ba. Qatilu wanda ya tashi ya yaƙe ka ne ka yaƙe shi, amma uqtulu da ka ɗauko yanda aka ce uqtulu ku kashe su kawai, amma Allah kafiran ma sai da ce ku yaƙi wanda suka yaƙe ku. Amma kai ka ɗauko wani maganganu ayoyin a mahallin da ba mahallinta ba, ita kanta ayan istishadin da kai da ta ba mahallinta ba ne kenan, domin ana maganan mukatala ne, ba maganan kawai kital ake magana akai ba, wanda ya zo ne ya yaƙe ka shine Allah yake magana a wannan ayan. To amma ala ayi halin, bi gaddin nazar na kafirta Shehu Atiku radiyallahu anhu da sauran mu musulman da muka yi imani da kuma malaman da suke cikin Kano da malaman da suke sauran duniya baki ɗaya wanda suke ittifaki, domin wannan ba maganan Shehu Atiku ba ne. Wanda ya tambaya ba Shehu Atiku aka fara tambaya ba, yana nan a cikin maganan Abul Mawahib Ash-Sharani, magana ne wanda yake sananne, wannan ba yau aka fara yin baitin ba. Amma da ka tashi mai fassaran zalunci aka ramakum Allah, sai ka ce Shehu Atiku ya gashi a nan aka kantin Kwari, wanda littafin a kantin Kwari aka siyo shi a kasuwan Kurmi, wallahi. Afwan, ban san kasuwan Kurmi, kasuwan Kurmi ba kantin Kwari ba ne, mu na ma kasuwan Kurmi aka siyo shi. Wallahi nan ba a Misra ne ko Saudi Arabia ba, duk a yayayen mu ba mu je mun yayi mu wannan ba, a dai can kantin Kwari din, kuma kaga ba garin sa ba ne, ai kasuwan Kurmi ko? Afwan, kar in yi ta hadawa guda biyu. Kasuwan Kurmi, duk da shi ya ce da kantin Kwari da kasuwan Kurmi, to mu wannan a kasuwan Kurmi muka siyo shi, kuma a ciki ne wannan maganan yake. In ka fassara shi sak da maganan nan na Shehu Atiku radiyallahu anhu, idan kai mai adalci ne, daga gobe da ka ce a daina wa'azi wa kafirai ga mushrikan cikin gida, in ji shi da zai bayani, sai ya ce ai ga mushrikan cikin gida, he gangaro da wata aya wanda ba nan ayan fa ba haka ba ne, qatil ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. To sai ya nuna cewa wannan yalunakum minal kuffari Shehu Atiku ne da mu almajiran almajiran Shehu Atiku. To alhamdulillah, to mu tun da mu muna ciki, mu ma alhamdulillah, mu dama kusancin mu na gari ne. To ga ai ga shehin cikin gida, kuma shehin cikin gida gashi na Ibn Taymiyyah. Wannan idan dai da adalci aka ramaka Allah, Ibn Taymiyyah ya ce idan mutum ya kai wannan wajen zai yi ta wannan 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 wannan, kuma bayan ya gama bayani sai Ibn Taymiyyah ya ce wannan ba mai laifi ba ne.
Yace wa fi misli zalika qala qailuhum, cikin haka ne wani daga cikin sufaye ke cewa idza qultu ma aznabtu qalat mujibatan wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu. Idan na ce maraina ko zuciyata ni ba na zunubi, sai to ai ka ji akwai ka kai, shi kansa zunubi ne, ai ka ji ba kai, ai ka ce ni ba na tayar da kai akwai ka kenan. Wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu, samuwar ka zunubi ce da babu zunubin da ya kai ta, saboda haka ka dawo cikin zunubi ai, har da zaka ji kai akwai ka har akwai wani abu zunubi. Yace hadha ma fataha Allahu bihi fi hadha alwaqti, shi abin da Allah ya mun fatahi da shi na in ansa tambayar nan a wannan lokaci, ala jihati taqribi, ta hanyar in fuskanto da abin ma al-istijali tare da ciki da na yi gaggawa, wa fi waqtin akhar yaf'alu Allahu ma yasha'u wassalam. Shi to kuma wani lokaci na iya tunano wata ma'anar. To su sufayen fa kenan. To a ce kuma ka je gusu, to in ma mun ji abin da su faɗa ko ba za mu yarda ba. Yanzu in ka je ma abin da zai gaya maka kenan, ka ce malami ake nufi da bizikrillah tazdadu zunubu, ya gaya maka wannan magana kuma sai ka yarda. Ainihin ma za ka ƙara butulcewa. Saboda haka tauhidi ba zai yiwu ba a tafi tare da bayanin sai ana bayanin shirka, musamman shirkar da take tare da ku. An rubuta a littattafai ana karantawa ana sayarwa, an buga su a Kano ana sayar da su a kasuwar Kurmi, kuma a ce wai ba za ka faɗi laifin abin da yake ciki ba. To me amfanin ka je kana faɗan laifin kiristoci na cikin gida wanda kuke tare da su?
Baka yi musu tambihi akan abin da suke kai ba. Wannan shine ma aujabul wajibi. Allah sai da ya fara cewa annabi wa anzir ashiratakal aqrabina, na kusa da kai su zaka fara abin nan. Da aka zo magana kafirai Allah cewa qatilul ladzina yalunakum minal kuffari, amma ka tafi nesa ga na kusa da kai ba za ka fara gaya musu abin da yake wajibi a gaya musu ba.
Sai da fassaran ka irin yadda kake yi, ba yanda za a ce ga larabci ga yanda muka ga kalmomin sannan mu fassara ta yi a ce mana ba haka ba ne. To wa'innan hadisan da ayoyi irin su suna nan kaca kaca. Hadisai suna nan a cikin Bukhari, ga nan hadisai suna nan a cikin Muslim, wanda in mun ci za mu shiga mu ɗauko su a musu irin wannan fassaran gatarin, in ma ka yarda hadisan ka ce ƙarya ne dolen ka. Saboda me yasa an fassara ta irin ra'ayin da kake so? To ta yaya ne ra'ayi ka ɗauko littafin bawan Allah shehin malami ka yi istishhadi da shi ka tabbatar, sai ka ce wai ka karanta ne dan lalata, saboda ana sayar da littafin nan a cikin kasuwan Kurmi, ana sayar da shi a kantin Kwari, sannan kuma an bari ana ta karantawa, saka kai dole he ka fito kai bayani. Sannan na ishara shine yaya za a je a yi wa'azi wa kiristoci bayan ga mushrikan cikin gida. Haba akramakallah, wannan kalmomin naka sun yi muni. A Kano kake fa kuma kana magana da Shehu Atiku radiyallahu anhu, wanda malaman malaman malamanka almajiransa ne. Duk na san iyayenka sun amfana da iliminsa, duk iyayenka Allah sun amfana da iliminsa, amma kuma kai ka zo kana ɗauko maganansa kana jingina shi da shirka, har ka karanto ayan alƙur'ani ƙarara kana faɗin cewa wato qatilul ladina yalunakum minal kuffari. Yanzu kana nufin shi din shine minal kuffari ko me kake nufi? Ko mu ne minal kuffari din? Wayannan ayoyin da yan boko haramun suke karantawa musulmi shi kake karantawa. Qatilu fa aka ce, qatilu ba fa ba uqtulu ba, akramakallahu, qatilu ba uqtulu ba. Qatilu wanda ya tashi ya yaƙe ka ne ka yaƙe shi, amma uqtulu da ka ɗauko yanda aka ce uqtulu ku kashe su kawai, amma Allah kafiran ma sai ya ce ku yaƙi wanda suka yaƙe ku. Amma kai ka ɗauko wani maganganu ayoyin a mahallin da ba mahallinta ba, ita kanta ayan istishadin da kai da ta ba mahallinta ba ne kenan. Domin ana maganan muqatala ne, ba maganan kawai kital ake magana akai ba, wanda ya zo ne ya yaƙe ka shine Allah yake magana a wannan ayan. To amma ala ayi halin, bi gaddin nazar na kafirta Shehu Atiku radiyallahu anhu da sauran mu musulman da muka yi imani da kuma malaman da suke cikin Kano da malaman da suke sauran duniya baki ɗaya wanda suke ittifaki, domin wannan ba maganan Shehu Atiku ba ne. Wanda ya tambaya ba Shehu Atiku aka fara tambaya ba, yana nan a cikin maganan Abul Mawahib Ash-Sharani, magana ne wanda yake sananne, wannan ba yau aka fara yin baitin ba. Kuma wannan baiti ne wanda shi sufin da yayi magana a kai ya kawo baitin ne yana magana akan bi zikrillahi tazdadu zunubu, yana magana akan cewa da zikirin Allah tazdadu zunubu, zunubi yake karuwa, a yanda shi ya faɗa kenan. Bari in karanta sai yanzu in fassara kuma in faɗi ma'anan da baitin take, sannan kuma kowa ya ji yanda ya fassara maganan shi a teku, ya fassara shi tiryan tiryan, duk mai hankali zai gane magana. Amma sai da ya gama fassara kuma sannan sai ya juya maganan sai ya kai sara akan ta. Allah ya tsare mu. Da ya kawo magana yake cewa bi zikrillahi tazdadu zunubu, da zikirin Allah subhanahu wata'ala ne zunubai suke karuwa. Sannan sai ke cewa watan damisu sara'iru, sannan kuma asirrai suke shafewa. A wani kuma yanda aka nakalto ana cewa watan kashifin raza'il wal uyubu, aibi da kaskantattun abubuwa da su yayi. Wa tarku zikri, barin zikri afdalu kulli shay'in, shine yafi wa mutum ya bar komai a wannan halin. Wa shamsu zati laysa laha maghibu, wanda wato ya ce wato shamsu zati haske na hadara laysa laha maghibu, ba ta fakewa. To idan muka duba yan uwa a nan, wannan yana magana ne akan al-ahwal, yana magana akan halaye, yana magana akan akwai halin da idan mutum ya kai maganan da ke fitowa bakinsa idan ya zama shi yake yi laifi ne a kansa. Shine iyakan hakikanin abin da zaka fahimta. Ko da mutum bai shiga wannan halayen ba, akwai lokacin da idan mutum yana zikiri a wannan lokacin ba abun so ba ne. Misali, mutumin da yake kan shadda yana bayan gida, amma sai ya zauna a bayan gidan yana karanta alkur'ani, kaga wannan kamar yana wasa da alkur'ani ne. A lokacin da ba shi da tsarki kuma yana cikin najasa, sai ya ɗauko alkur'ani ya ce shi a wannan lokacin abin da zai kenan. A wannan lokacin tarku zikiri shine abin da yake kansa. Shi yasa ake magana kamar irin rubba qari'in lil qur'ani wal qur'ani yal'anuhu, irin mutum yana shan giya, a lokacin da yake shan giyan ya ɗauko ayan alqur'ani na Allah ya hana shan giya yana izgili da shi, ko wasu abubuwa makamantan wannan. To shi kuma a wajen sufaye akwai abin da suke ce mishi sukru, shine mutum ya shiga wani hali na yaɗi mauci.
Ya zamto baya cikin hayyacinsa. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun yi magana akan irin wannan yanayin. Ko gengedi kake ji, ka bar karanta Alqur'ani shefi. Gengedi kana karatun Alqur'ani sai ka ji kana karatu, manzon Allah ya ce ka rufe Alqur'anin ka bar shi, ka rufe Qur'ani ka bar shi, sai da zaka je ka zagi Allah baka sani ba. Gengedi ba ana maganan sukuru ba, ana maganan mutum ya shiga cikin ghaiba, ana maganan mutum ya shiga cikin saƙo, sahawu, maƙo, mutum ya je wani hadaran da cewa shi kansa ba shi a cikin wannan yanayin. Wanda kuma wannan bayanin ba bayanin baka nake baka, zan tafi bayani ga Ibn Taymiyyah, amma na istishhadat ne daga hadisan Annabi sallallahu alaihi da kuma abin da ya shafi ayoyin Alqur'ani, ta yanda cewa mutum a cikin gafla ba zai zo yana cewa zan karanta Alqur'ani ba, ko yana cikin wani yanayi na najasa ba zai zo ya ce a cikin wannan najasan ne zai ɗauko zikirin Allah shine abin da zai dama shi da wannan najasan ba. A'a, Allah yana son abu mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. To a wannan yanayin kuma na sukuru, yanayi ne kuma na gafala, gafuwa, na fita a cikin hayyaci. To wannan maganan kamar yadda ka karanto, Shehu Abubakar Atiq radiyallahu anhu yayi bayani, an tambaye shi ne akan wannan baitin, me baitin yake nufi, me ma'anansa. Ni a nawa ya saba da littafin da ka faɗa, ka ce a shafi na 119, ni kuma nawa shafi na 109 ne. To in ma ya zamto ko kuskuren baki kai kace na 119, ko kuma la'alla ban san dai wani bugu wanda ba haka ba gaskiya, ni ban san wani bugu wanda ba haka ba, kawai wannan bugun ne gaskiya. Saka wannan magana da ka faɗa, kaga inda iya nan dan ɗauko zan ce to la'alla idan muka tafi shafi na 119 to za mu ga gaskiya ba wannan maganan ba ne ba a shafin 119. To amma alahi halin ba shine damuwar mu ba, amma a shafi na 109 ne, kada wasu su ji yanda ya faɗa saboda bai naƙali daidai ba, saboda zalunci da zalunci da tadlisi. Sai kai shiru, sai ka ce a nan ya zama wa kenan, sai aka ce Allah. Ina ji wani ustazi mara amana sai ce wai Allah, sai da bai gane karatun ba. Amma kuma tsakanin da Allah kai ka saka mai naman haram a bakinsa, domin sai da ka zo wajen sai ka ce a nan me yake nufi, ya zama Allah. To shikenan, abu ɗaya ne kawai, yanda kai wannan fasaran za mu tafi littattafan malaman ka, mu ma za mu yi wannan fasara. Idan har aka ne ka ce shi kafirci ne, shirka ne, to ka Allah da Allah ya sa ka yi ƙoƙari ka ce a qatil ladina yalunakum minal kufari, to ga yalunakum minal kufari nan su ne za mu tafi kan Ibn Taymiyyah, yalunakum minal kufari kenan. E, idan dai kafirci ne wannan, ka zo ka yi wa'azi ne dan Allah, to ka ji tsoron Allah ka fito ka yi wa'azi akan wannan maganar na Ibn Taymiyyah din, da kuma bayanin nan yanda Shehu Atiku radiyallahu anhu ya faɗa, kai ka ma ce ya kwafi ma'anan maganan shi wannan mutumin na Ibn Taymiyyah, kuma amma shi Shehu Atiku za a kafirta shi a garinsa, shi kuma Ibn Taymiyyah ana ɓoye shi, ana girmama shi, ana son shi. To menene maganan da shi Ibn Taymiyyah faɗa? Ibn Taymiyyah ya yi bayani akan fana'i, kuma wannan fana'in ya ce fana'i ne na waliyai salihai. Kar ka ce a'a wannan ai yana nufin fana'i kaza ne, dama yayi bayani ya ce nau'un lil kamilina min al anbiya wal anbiya. Nau'in fana'i in ji Ibn Taymiyyah kala biyu ne, kala uku ne. Akwai wanda annabawa ne da kuma wato waliyai kamilai, wa nau'un lil qasidina min al awliya was salihin. Yace sannan kuma akwai nau'in fana'i na wanda suke kasidai masu nufin hadaran Ubangiji, kuma mutanen kirki ne. To daga cikin fana'in mutanen kirki inji Ibn Taymiyyah, to barka ji karatu nan a cikin al'ubudiyya ne na Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda qatil ladina yalunakum min al-kufari kenan. Eh, yalunakum min al-kufari, dan irin maganan da ke cikin maganan shi a teku. To gashi a nan me ya faɗa Ibn Taymiyyah yan uwa, da ya zo bayani akan fana'i sai ce fa idza qawiya ala sahibil fana'i, idan mutum yayi fana'i a cikin zikiri, wannan mukamin da shi a teku yake faɗi, ya ce fa innahu yaghibi bi mawjudihi an wujudihi. Fa idza faniya, idan mutum ya kauya kai ala sahibil fana'i hadha, in ƙarfin yanayin ya rufe mutum mai fana'i, in ji Ibn Taymiyyah ya ce to fa innahu yaghibi bi mawjudihi an wujudihi, zai zama mutum ya fake daga samuwansa zuwa ga wanda ya samar da shi. A nan waye wanda ya samar da shi? A kuma ku tsoron Allah ku irin na Ustaz. Allah ya zama mai kenan a irin fassaransa. Mai Ustaz ya ce ya zama Allah. Kaga na Ibnu yana magana idan kai ta zikiri to ka zama Allah. In ji wane? A irin fassaranka. Amma wa bi mashhudi an shuhudihi, da abin da yake shuhudi, shuhudi shine zuciyanka abin da yake hararwa lokacin da kake la ilaha illallah, Zuciyanka baka jin kaman gashi kana ganin Ubangiji? To sai in ji Ibn Taymiya ce in ka tsananta zikirin sai ka ganin naka sai ya zama babu shi, abinda kake ganin sai ya dawo shine a wajen. Me abinda kake gano nuwa? Allah. Ma'ana me ya zama wane a cikin a faɗin mane alladhina yalunakum minal kufari kenan. Mu je karatun. Sai ya ce wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, ilimin da kake na ma'arifan, abinda kake cewa la ilaha illallah, me kake korewa? Babu. Me kake tabbatarwa? Samuwan Ubangiji. Kana kore samuwan wani ya zama Allah ne. To ai babu Allah. Da kace la ilaha, babu wani Allah, dama akwai sai Allah. Ma'ana abu ɗaya ne fa kake magana, kuma ka ce babu, ka ce akwai. To ɗayan dai da kake maganan nan shine akwai ɗin, wanda ka kore nan dama babu ka kore kuma ka tabbatar da akwai ɗin. To sai Ibn ya ce a wannan wajen zaka zamto wa bi mazkurihi an zikrihi, wanda kake cewa ba kana ce Allah Allah Allah, to sai ya zamto abin da kake kiran babu, kiran ne kawai a wajen. In ji Ibn Taymiya. Wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi hatta yafna man lam yakun, har wanda man lam yakun, wanda dama babu shi shine kai bawa, domin samuwanka ba hakikanin samuwa ba ne ba. To sai ya zamto ka kare, in ji Ibn Taymiya. Wa huwa al-makhluqatu, Ibn Taymiya ya bayani, sune ababen halitta, sune babu su. Al-mu'abbadatu mimman suwahu, wanda ake bauta musu ma wanda ba Allah ba, su ma babu su. Wa yabqa man lam yazal wa huwa ar-rabb ta'ala, Allah shi kadai sai tabbata a wannan wajen. Waye tabbata wajen?
Allah.
Wa huwa ar-rabb fa, inji Ibn Taymiya. Shi kuma na shi a tukuwa wa yanda yace wa huwa ar-rabb, amma da ka tashi mai fassaran zalunci aka ramakum Allah, sai ka ce Shehu Atiku ya gashi anan aka Kantin Kwari, wanda littafin a Kantin Kwari aka siyo shi, a kasuwan Kurmi wallahi. Afwan, ban san kasuwan Kurmi, kasuwan Kurmi ba Kantin Kwari ba ne, mu na ma kasuwan Kurmi aka siyo shi wallahi. Nan ba a Misira ne ko Saudi Arabia ba, duk a yayayen mu ba mu je mun yayi mu wannan ba, a dai can Kantin Kwari ɗin kuma kaga ba garin sa bane, ai kasuwan Kurmi ko? Afwan, kar in yi ta hadawa guda biyu. Kasuwan Kurmi, duk da shi ya ce da Kantin Kwari da kasuwan Kurmi, to mu wannan a kasuwan Kurmi muka siyo shi, kuma a ciki ne wannan maganan yake. In ka fassara shi sak da maganan nan na Shehu Atiku radiyallahu anhu, idan kai mai adalci ne, daga gobe da ka ce a daina wa'azi wa kafirai, ga mushrikan cikin gida, in ji shi da zai bayani. Sai ya ce ai ga mushrikan cikin gida, he gangaro da wata aya wanda ba nan ayan fa ba haka bane. Qatil ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. To sai ya nuna cewa wannan yalunakum minal kuffari Shehu Atiku ne da mu almajiran Shehu Atiku. To alhamdulillah, to mu tun da mu muna ciki, mu ma alhamdulillah, mu dama kusancin mu na gari ne. To ga ai ga shehin cikin gida, kuma shehin cikin gida gashi na Ibn Taymiya. Wannan idan dai da adalci aka ramaka Allah, Ibn Taymiya ya ce idan mutum ya kai wannan wajen zai yi ta wannan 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 wannan. Kuma bayan ya gama bayani sai Ibn Taymiya ya ce wannan ba mai laifi bane. Shi ma anan idan mun ɗauko shafi na 330 a cikin al-Istiqama, 'yan uwa, wannan ma littafin a kasuwan Kurmi ne ko? Kasuwan Kurmi ko? A Kurmi muka kurmanto wannan littafin. Duk yayi mai yayi mammu wallahi ba mu samu wannan littafin a Misra ba. A ina muka nemo shi?
Kurmi.
Kasuwan Kurmi. Ko Kantin Kurmi ne? Kasuwan Kurmi. Ba iya wannan littafin bane ake so a kasuwan Kurmi. Ta yi yiwa ma wannan sai kai da kirka samu. Amma wannan al-Istiqama a kasuwan Kurmi. Kuma maganan nan da ke cikin wannan littafin na Maulan Shehu Atiku, al-Ajwibatul Musammatu Manahilur Rashad fil Ajwibati an ahli an.